Sama, amma lokaci kuma gashi yayi. Amma dai da suna Allah, Darakta Janar na Arama Salihu Zaria Foundation, insha Allahu, uban matasa, ligan na ƙasa na yan agaji, alƙali Alarama Imam, ɗaya daga cikin masu gabatar da wa'azi malamai na ƙasa a mambarin ƙungiyar Jama'atu Izalatil Biɗa Iqamatus Sunna, bisa jagorancin Fadilatul a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa wadda take da cibiya a garin Jos, ko da kalma ɗaya biyu insha Allahu a wannan masallaci mai tarihi. Kuma akarmakallahumma, idan ka zo, mun gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma na bana a wannan masallaci da suna Allah, wanda Architect Abubakar Muhammad ya gabatar. Iyaye na wannan unguwa da kuma ainihin ciyaman na wannan masallaci, mai girma magajin na gaban Zazzau, Alhaji Abdul Jumare, da shugaban majalisar malamai namu na gunduman Rigacikun, Alƙadi Imam Malam Muhammadu Saminu Adam, da sauran 'yan uwa aka ba da haɗin kai. Gaskiya kyakkyawan godiya ga su waɗannan mutane na alkhairi. Muna gayyatar alƙali, a karmakallahumma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, kusan da zan faɗi an riga an faɗa. Shugabanmu, shugaban kwamitin wa'azin matasa na wannan yanki namu mai albarka, Ustaz Hafiz Architect Abubakar Muhammad, na riske shi wanda shine yake khatama akan wannan wa'azi kuma yana yi akan ‘yan uwa musulmi. Da zaran mutum ya samu matsala da sallah, to yana ga kamar ya gama samun matsala ne da Allah. Babu wani abu da muke ma Allah a yanzu da ya wuce sallan nan. Da zaran an wayi gari, sallar kuma da ta rage tsakanin mu da Allah mun daina yi, to wallahi jama'a an samu matsala. Ko saban Allah kake kana so ka bari, idan kana sallah akan lokaci irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah zai shiryar da kai. Utulu ma uhiya ilayka min
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
Allah ya ce utulu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala. Karanta abin da muke wahayi gare ka ya Rasulullah, ka tsayi da sallah. Inna salata tanhi anil fahsha'i wal munkar. Lalle sallah tana hana aikata alfasha wal munkar da abubuwan ki. Wala zikrullahi akbaru, ambatan Allah shine mafi girma. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Allah ya san duk abubuwan da muke aikatawa. Duk abubuwan da muke aikatawa Allah yana sanar da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-sala. Hisabun farko da Allah subhanahu wata'ala zai fara wa bawa ranar tashin alkiyama akan sallah. Da an auna sallah, Allah ya taimake ka ka haye ta cika, shikenan ka sha. Da an auna sallarka aka duba bata cika ba, to wallahi Allah ba zai tsaya bata lokacinsa kan azuminka ba, ba zai tsaya bata lokacinsa kan zakkarka ba, ba zai tsaya bata lokacinsa kan aikin hajjinka ba, ba zai tsaya bata lokacinsa kan wato zumuncinka ba, haƙƙin makwabtakanka, gaskiyarka, amanarka. Domin duk wata ibada da muke wahayinta ake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, amma wallahi sallah saboda tsadarta da matsayinta sai da Annabi ya yi Isra'i da Mi'raji ya je ya karɓo ta. Kuma da aka bashi ita ba kowa aka ce ya kawo mawa ba sai muminai waɗanda suke masu imani. Qul ibadiyal ladzina amanu yuqimus
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية
wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya min qabli an yata yawmun la bay'un fihi.
من قبل أن يأتي لا بيع فيه ولا خلة.
Min qabli an yati yawmun la bay'un fihi wala khilal.
من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة.
Allah subhanahu wa ta'ala yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Me farkon ayan ma? Qul li ibadiyal ladzina amanu. Allah ce ga yawa bayina waɗanda suka yi imani. In baka da imani to ba da kai Allah yake magana ba. To allazina amanu nan yuqimus sala, Allah ce su tsayar da sallah. Wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, su ciyar daga abin da muka azurta su bayyana da ɓoye, min qabli ayyati yawmun, tun gabanin wani yini da zai zo, la bai'un fihi, ba siye ba siyarwa, wala khilal, ba maganar abota. Wai me yasa Allah yake ta maganar sallan nan? As-salatu in salahat, sallah in ta gyaru, sala sa'ir al-a'mal aw sahir al-amal, dukkan sauran ayyuka sun gyaru. Wa in fasadat, idan ta ɓaci, fasada sa'irul amal, sauran ayyuka gaba ɗaya sun ɓaci. As-salatu tanha anil fashai wal munkar, sallah na hani ga alfasha, sallah na hani ga abubuwan ki. As-salatu ala waqtiha, sallah akan lokacinta, habul a'mali ila Allah, tana cikin ayyukan da Allah ya fi so. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, lalle sallah ta kasance ga mu'mini a bar wajabtawa lokaci bayan lokaci. Lokacin asuba daban, lokacin azahar daban, lokacin la'asar daban, lokacin magriba daban, lokacin isha'i daban. In sanyi ya zo akwai daidai lokacin da ya kamata a yi sallah. In zafi ya zo akwai daidai lokacin da ya kamata a yi sallah. Idan ruwa ya zo an mana rukusa, an sauƙaƙa mana a haɗa azahar da la'asar, a haɗa magariba da isha'i. Amma dai abin da muka fi sani a haɗa magrib da isha'i, kana ce mun zo da sabon addini ko sabuwar aƙida. Rukusa ne. As-salatu nurun, sallar gaba ɗayan ta haske ne. As-salatu ra'atun min humumud dunya, sallah da kuke gani duk kuncin duniya in kana sallah sai Allah madaukakin sarki ya yaye maka, ya ɗebe maka. As-salatu yamu bi Allahu al-khataya, sallah da ita Allah yake yaye zunubai gaba ɗaya. Kana idan da sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan lokacinta, sai Allah ya gafarta maka zunubanka gaba ɗaya. As-salatu munajatun baina abdu wa rabbi, gani ne tsakanin bawa da ubangijinsa. As-salatu was-sabiha an-nabiyyu qabla intiqalihi ila ar-rafiq al-a'la, da ita annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wasiya gabanin haduwarsa da Allah subhanahu wataala. Annabi zai bar duniya, ga mala'ika ya zo zai cire ran manzon Allah, amma tambaya annabi yake hal sallan nas, shin mutane sun yi sallah? Kaga yan hakika sun fado, masu ban Allah bashi kun fado, wallahi kun fado. A wayi gari a ce ba ka sallah, to wani addinin kake yi? Wani addini kake yi? Saboda haka bayan Allah mu ji tsoron Allah, mu ribaci rayuwarmu da wannan sallar. Ko ciwo kake fama da shi, in kana sallah sai Allah ya warkar da kai, sai Allah ya yaye maka cutar da kake fama da ita. Saboda haka bayan Allah, ni ma ba tsawaitawa zan yi ba, a nan zan tsaya, amma mu sani cewa wallahi duk wanda ya samu matsala da Allah akan sallah to ya rushe. Dan ita kadai ce abin da ya rage tsakanin mu da Allah subhanahu wataala. Shi da abin da ya rage mana, da an wayi gari ka samu matsala a cikin sallah, to la dukkan damuwarka kuma shikenan, sai abin da hali yayi. Ka cutar da kanka, ka bata wa kanka lokaci, ka yi asarar damar da Allah subhanahu wataala ya baka. Sa'annan kuma za ka yi nadama lokacin da nadamar ba za ta amfane ka ba. Ɗaya daga cikin magabata yakan tashi bayan ya yi sallah da Allah wajabta masa guda biyar a yini, ya tashi ya sallar dare, ya roƙi Allah subhanahu wata'ala, ya Allah, inda ta farilla bata cika ba, Allah ga nafila ka cika mana. Haka sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke. Fiyayyen halitta farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yakan tashi ya kama sallar dare har sai gababin shi sun kumbura.
Wata rana ummuna Aisha radiyallahu anha ta ce, ya Rasulullahi, ba kai ne Allah ya gafarta wa zunuban baya ba, ba kai Allah ya gafarta wa zunuban gaba ba, ba kai Allah ya cika ni'ima a gare ka ba, ba kai ne Allah shi ne da kai hanya madaidaiciya ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Aisha, afala akunu abdan shakur, ba zan zama bawa mai godiya ga Allah subhanahu wataala ba, ba zan gode ma Allah bisa wannan ni'imar da Allah madaukakin sarki ya mana ba? Saboda haka bayan Allah, duk mutumin da aka wayi gari bai sallah, to ya kaddara cewa ba a cikin mu yake ba, mu musulmai. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ahadu bainana wa bainahum as-sala, ba abin da ya raba mu da arna sai sallah. Kuma in zaka yi dan Allah, da ka yi dan ka burge wani, to nan ma an samu matsala, ka fado sai ka zama munafiki a cikin musulunci. Domin Allah madaukakin sarki ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa khadi'uhum
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم.
wa idza qamu ila as-salati
وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
yura'una an-nas. Allah ka kare mu. Allah ce innal munafiqina, lil munafiqai maza ko mata, yukhadi'una Allah wa khadi'uhum, suna ganin suna yaudarar Allah, Allah na mai musu da yaudarar su. Wa idza qamu ila sala, duk sanda suka tashi za su yi sallah, qamu kusala, sai su tashi suna masu ganda, suna masu kasala. In ma za su yura'una nas, za su yi dan mutane su gani. Wala yazkuruna Allah illa qalila, ba su ambatan Allah sai yan kaɗan. Don Allah jama'a mu dinga sallah tun muna da rai, domin abin da zai raba mu da mutane na ƙarke bayan rayuwar mu ita ce sallah. Ko ka yi cikin jami'i, ko kuma rana na nan zuwa mutane su yi jami'i kai su sallace ka, shikenan. Kuma iyakar gatan kenan. To Allah ka dacar da mu, inda muka yi daidai Allah ya haɗa mu cikin lada, inda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa malamanmu, ya kyautata ƙarshen mu. Allah ya karɓi ibadar mu. Yanda Allah ya daga Makka da Madina, Allah ya daga masallacin nan. Yanda Allah ya sanya albarka a Makka da Madina, Allah ya zubo ta a cikin wannan masallaci. Allah ya sa mu gama lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Allah ya taimaki legal. Allah ya saka da alkhairi. Alƙali Ustaz Abubakar Salihu Zaria, wa'azi insha Allahu a wannan rana a wannan lokaci ya zo ƙarshe. Kamar yadda dukkanmu wajen kusan awa ɗaya baya muna nan bayan sallar magrib, mun zauna cikin masallaci ɗakin Allah muna sauraron ainihin karantarwa Alkur'ani mai girma da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam da fiqihu wanda malamai daban-daban suka yi mana. Allah ya saka da alkhairi. Ina ma ainihin shugaban malamai na wannan yanki na biyu tsokaci cewar wannan masallaci alhamdulahi yana ainihin gudanarwanka ne. Ya kamata majalisun da ake gabatarwa tsakanin magarib da isha'i da kai da ainihin sauran shugabanni ku ɗabbaƙa shi saboda ainihin fa'idantuwar mutanen alkhairi na wannan guri da ake gabatar da ibada. Har tafsirin Alkur'ani mai girma kamar da na duka da littattafai ga suna alhamdulahi a sa ana koyar ma ainihin al'umma addinin musulunci yana da fa'ida sosai. Allah subhanahu ta'ala ya sa wannan abu karɓaɓɓe ne. Insha Allah yanzu za mu kira ciyaman na wannan masallaci, kwamiti kenan, matsayin shi na ciyaman kuma shugabannin ainihin al'umma da jama'a da shugabanci wanda Allah subhanahu ta'ala ya ba su wannan masallaci. In aka ɗauko tarihi saboda lokaci, yana ɗaya daga cikin da ake sawa Allah ya saka da alkhairi, irin su Alhaji Sani Muhammad Dogo, Shage su Muhammad a cikin da shi kanshi wanda za mu gayyato ciyaman mai girma magajin na gaban Zazzau Alhaji Abdul Jalal Jumare, shine zai ma jama'a jawabi a taƙaice da godiya insha Allah in ya ida. Muna ma 'yan uwa godiya kware-kware wannan da aka ba da haɗin kai, kuma insha Allah wa'azin dama na Asabar Asabar haka yake zagawa timetable ɗin insha Allah. Mai girma.
Na ce ɗan ɗauke hoton. Ɗan ɗauke hoton naka. Ba saboda ai kaga ba shi ne sosai.